Idan ana iya tunawa da gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Litinin da Talata 2 da 3 ga watan Mayu na wannan shekara ta 2022 a matsayin ranakun hutu domin a baiwa ma'aikata dama su gudanar da bukukuwan sallar Idil Fitr da ranar ma'aikata tare da iyalinsu. Karewar hutun ke da wuya, labarun NTA suka zagaya wasu ma'aikatu a cikin garin Gusau domin su ganin ma idanunsu yadda ma'aikatan suka dawo bakin aiki bayan hutun. To sai dai mafi yawan ofisoshin sun kasance wayan, sai ma'aikata kaɗan daga cikinsu da suka koma bakin aiki.
Koyo shi aka ce a dawo ofis, za a gama kwanmu da kwakwatan mu mun dawo ofis, domin ba mu san kun bi sai safi sai aiki.
Amin sallar Allah ya sa gwamnati ta biya albashi, wanda yake dama ita ce ake diben za ta kawo cikas. To amma sai Allah ya sa aka biya albashin nan, sai mutane suka samu kuɗin da suka ɗan sai 'yan cefanen da suka wa iyalinsu da sauransu.
Da suke zantawa da labarun NTA, ma'aikatan sun gode ma Allah Subhanahu wata'ala da ya ba su damar shaidar sallar Idi da kuma bikin ranar ma'aikata ta duniya. Suka kuma yaba ma gwamnatin jiha bisa biyan ma'aikata albashin watan Afrilu kafin sallar Idi da kuma bikin ranar ma'aikata. Da suke nanata kudurinsu na yin aiki tukuru domin ci gaban jihar Zamfara, sun kuma shawarci 'yan wasu ma'aikata da su ɗauki aikinsu a matsayin amana.
Duk wanda ya ce yana aiki sai da cewa haƙƙi ne akan shi je ofis, domin ko ba koyi ba ya kyautata abin da yake ci, albashin da ake baka shine haƙƙi ci da iyalinka da shi. To idan ka tsara aikin ka, insha Allah Allah zai taimaka maka shi.
Ofa ɗin da aka baka, kaya alƙawali za ka hito aiki tun ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 4. To saboda haka an ka saba wani alƙawali kuma wani abu ne wanda yake daga kai sai Allahnka.
To sai dai manema labaran NTA sun gane cewa rashin fitowar ma'aikata a ofisoshinsu bai rasa nasaba da ɗaukar da wasu daga cikinsu suka yi cewa hutun na kwana 3 ne. Muhammad Muhammad Dan Sa'idu.